Wannan shine Redmi Note 15 Pro Plus 5G. Wannan shine babba daga cikin jerin Note 15, sannan kuma wannan ne abubuwan da wannan waya suke ɗauke da shi. Zan kuma rubuta nawa ake sayar da wannan waya a description ko kuma a caption na wannan bidiyon. Da fari, wannan waya ɗauke da AMOLED display, sannan kuma wannan AMOLED display in yana da saurin da ya kai har hertz 120. Da girman inci 6.83 da yake da girma a gaskiya. Sannan kuma yana ɗauke da IP68 ko kuma 69 na water and dust resistant, wanda zai bashi damar zai jure ruwa sosai, sannan kuma zai jure dotti da sauran abubuwa makamantan haka. Zai zo da Android 15, sannan kuma yana da major software update na tsawon shekara 4. Qualcomm ne akan shi, Snapdragon 7s Gen 4. Kuma yana fara storage iya daga 256 gig ne zuwa 512 gig. Yana fara RAM daga 4 gig zuwa kan 12 gig. A ɓangaren kyamara kuma, kamar yadda muka sani, abu ne mai muhimmanci a kowane waya. Wannan waya ɗauke da kyamarori masu girma a kan shi. Sannan kuma dual kyamara ne, ba su kai uku ba. A ciki 200 megapixel ne, wanda yake shine asalin main sensor ɗin. Sannan kuma da ultra wide wanda yake 8 megapixels. Kyamarar shi na gaba na selfie kuma 32 megapixels ne. Za ka samu selfie masu kyau da wannan sensor. Wannan waya shi ya fi kowanne girma a jerin Note 15, sannan kuma 5G yake ɗauke da shi a matsayin network nashi. Print na wannan waya kuma under display ne, ma'ana a gaba yake ba a baya ba. Ya ɗauke da batir mai girman 6500, batir ne mai girma sosai ko da a standard na yanzu. Sannan kuma yana da 100 watt na wired charging. Bare taɓa ɗaukan ka awa ɗaya ba kamin nan ka cika wannan waya. Kamfani ma suka ce a minti 40 wayan ka zai cika. 22.5 na wired reverse charging. Zai zo a kaloli irin blue, brown da kuma baki. Aka gaya min wannan waya ya kai ka kashe wannan kuɗin, gashi a rubuce a nan, akan wannan waya?